Shashanci sai Allah ya mana laifi. Rayuwar makaranta mu mai da kai shi za ya fi, kuma bar shashanci.
Kai, abokina, kaga mutumin ya wuce? Ni ban san abin da yake damunsa ba. Na ga sai wani ƙwaƙƙwambo yake yana ta wani bubbuɗa, ban san abin da ya taka ba.
Kaga Allah, ni ba na san irin gutsuri tsoman nan da Allah. Kai ma ka ɗauki wani hali irin na Aisha, kaga abin da ya faru da shi kenan, irin gutsuri tsoman nan ce ta sa a kore shi a makaranta. Kai ma in irin wannan za ka ɗauka, da Allah ni zan daina harka da kai da Allah malam, da Allah ba na son gutsuri tsoman nan.
Abdul. Normal wallahi. Kalau kalau.
Ya ina mutuniyar ne?
Wallahi na baro ta abu. Ka san me? Abin da yarinyar nan ta yi, abin da ta ma ta yi hauka sosai. Abin kuma ya ɓata min rai. Sai dai amma ina ganin kamar fa tana son ka ne. Kai kuma ka ƙi ka amince da soyayyarta.
Wato gaskiya gaskiya abokina, yarinyar nan abin da ta yi ban ji daɗinsa ba. Tun da na shigo cikin makarantar nan kawai abin da shi ne nake.
Ba haka ba ne, kowa ma ba zai ji daɗi ba. So amma ni ina ganin me zai hana ka amince da soyayya? Saboda ka san su mata ba kamar mu maza suke ba. Idan mace tana son mutum, tana son shi ne da zuciyarta. Ba sa soyayya da wasa, suna soyayya ne da gaske. So ni gaskiya ina ganin ka amince da soyayyarta, ka karɓi soyayyarta, wannan abin zai fi.
Hakan ban lura ba.
Ni dai na baka shawara, ka daure ka amince da ita ce.
Sai wanda idan sarki jini sun ɗau shashanci jama'a na taimaka.
Assalamu alaikum. Ya ke wannan baƙuwar ɗaliba. Farko dai sunana Jabir, kuma ni ɗalibi ne a cikin wannan makaranta. Da Allah idan ba za ki damu ba, ina da wani muhimmin saƙo da nake so in gabatar a wajen ki. Tun da na zo makarantar nan na fara ganin ki, zuciyata ta kamu da soyayya. Amma na yi ƙoƙarin na hana zuciyata soyayya da kuma kula 'yan mata. Tun da na gan ki, zuciyata ta kamu. Da Allah idan ba za ki damu ba, ina son ki amince da soyayyata. Domin in kika amince da soyayyata, burina ya cika a rayuwa. Shi ya sa na tattaki na zo na same ki.
Ka ga wawa dolo. Daman tun kan na zo makarantar nan an gaya mun cewa akwai wawaye da dolaye irin ka. Sai dai ka je ka nema sa'arka, amma ni ba sa'arka ba ce.
Rayuwa mu kula, ma'aikata alkhairi.
Abokina kenan. Wannan yarinyar da kake gani ba sa'ar ka bace kuma ba ajin ka bace. Ina fatan ka gane. Sannan ina da wasu shawara guda biyu da zan baka. Maybe idan ka ɗauka, ta yi ma amfani. Na farko shine ko ka nemi igiya ka rataye kanka ka mutu, ko kuma ka nemi wuƙa ka caka wa kanka ka mutu. Ka haƙura da rayuwa, ina ganin hakan zai fi ma sauƙi. Wannan ita ce shawarar da zan iya baka. Allah ya sa ka ɗauka kuma ta yi ma amfani.
Haba kai abokina, anya kai ku abokin arziki ne? Wannan wace irin gurguwar shawara ce? Ka bani mamaki matuƙar gaskiya. Amma ka je ka gyara halayenka. Abokina, kai ɗalibi ne Na gari. Ka tsaya kai karatu a cikin makaranta. Ka daina biye wa abokanan banza irin wannan. Amma shawara ce wannan.
Mai da kashi la la la.
Assalamu alaikum. Dala wajen ki nan.
Dama ke ce kika ba wannan dama idan muna tare da ke dinga zuwa yana takura mu?
A'a, ba ni ba ce wallahi.
So malam.
Kai malam, dakata. Ba wajen kan zo ba, wajen tun zo.
Wai kai wani irin nataccen maye ne? Eh, kai wani irin dabba ne? Ana raba ka da abu sai ka yi? An ce maka ba a so, ba a so, dole sai ka zo ne? Ko dai ka ajiye zuciyanka kare ya lashe ne?
Allah.
Ni na kasa gane maka. Ni dai kar ka sake zuwa inda nake. Duk inda ka gani kar ka sake kula ni.
Amma na ji daɗi. Kuma yanzu na tabbatar kina so, kina ƙaunata kuma za ki iya yin komai a kaina. Kai kuma shawarar da zan baka shine ka je ka nemi wata. Wannan ba sa'ar ka bace kuma ba ajin ka bace. Na gaya ma zaɓi na ce kuma zuciyata ce. Dama kuma wanda suka iya soyayya sun ce idan kana so ba a san ka, kawai ka kashe kanka ka huta zai fi ma. Da fatan za ka ɗauki wannan shawarar ta.
Dama ai na faɗa ma, muddin ba za ka raba kanka da wannan yarinya. Wallahi tallashi rayuwarka tana cikin matsala. Gaskiya nake faɗa ma wannan maganar, amma ka je ka yi tunani. Amma mu je aji, akwai maganganun da zan faɗa ma.
Sai wanda idan da tuzuli sun ɗau shashanci jama'a.
Amma na ji daɗi kuma na gode sosai.
Ba komai.
Wanda ya shimfiɗa kairi shi za ya ga sakamako babba. Akasin haka idan ka shuka ko Allah ba zai gyare ba. Ni abin da ya kawo mu makaranta ce kuma za mu tafi.
To, malam lalle bai damu da kansa ba.
Rayuwa mu kula, ma'aikata alkhairi, ilimi fitila, kar mu mayar da shi sharri.